Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya. Wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida.
Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Wallahi baki ji irin farin ciki da nake ciki ba yau. Yanda kika zo muka zauna muka yi hira. Gashi muna cin abinci, mun daɗe kuma ba mu haɗu ba. Kin ji daɗin da na ji?
Ke ma dai.
Ni da abubuwa suke ta damuna a rai, amma ganin ki wallahi sai na manta komai.
Ke ma ya kamata mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci, ya kamata ki sa mana lokaci.
Yanzu kin san me zai faru? Za mu dinga haɗuwa duk bayan sati 2. Kin ga idan muka yi haka wata ɗaya kenan.
Wannan yayi. Tabbas wannan lissafin naki yayi. Kin ga ko su ma mazajen namu ba na tunanin hankalinsu zai kai cewa mun cika haɗuwa da wuri.
Shi ne ai.
A'a, baƙuwa muka yi ne?
Shine ko sanar da mu baki ba?
Wallahi best friend ita ce ta zo.
Wai wani she is my best friend, har da wani wai ita ta iya turanci.
Ke kuma 'yar gidan suwaye ne, ko ke ma 'yar talakawan ne kamar antin tamu?
Ai iyayenta ma sun fi nawa kuɗi, tabbas ne ita talakawa ce.
Na ga alama, gashi nan kin cika bakinki da abinci ai.
Sumayya, kin gani zan wuce. Saboda ni ba zan juri wulakanci ba, kin sanni da zuciya ina iya kama 'yar mutane in kakkarya ta a cikin gidan nan.
Ƙarya kike wallahi, ba dai a cikin gidan nan ba. Kin gan mu nan? Gaba ɗayan mu duk wacce kika taɓa a cikin mu, wallahi daga ke har danginku sai an ƙarar da su wallahi.
Dan Allah ki zo ki karya mu. Ki zo ki kakkarya mu. Jita dan Allah, banza katuwa mai kama da biredin family size.
Tsakani da Allah abin da kuka min ba ku kyauta min ba. Gaba ɗaya ba ku kyauta min ba wallahi tallahi.
Shut up your mouth. An gaya miki gidan nan kowace banza ce take shigowa gidan nan. Ko doke kin yi sa'a kina cin alfarman gidan nan. To bari ki je in gaya miki. Ba kowace shashasha bace take shiga gidan nan.
Kin ga Sumayya, ni zan wuce saboda an riga an kawo ni nan. Da in lalata miki aure, gara in tafiya ta saboda komai zai iya faruwa.
Ruƙayya, don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Don Allah ki yi haƙuri.
Sumayya, ni baki yi min komai ba. Ke zan ba wa haƙuri. Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama a cikin wannan gidan, ya baki juriya, amma ni ba zan iya ba.
A ni kake ture ni. An zo a ci banza.
Banza ba ta samu ba.
Sai a tashi a je gidan. Haba mana koko. Dakata, ai bata ga komai ba ma. Sojoji suna waje suna jira.
Me?
Rukayya!
Ke yarinya, tsaya! Tsaya!
Bayan Allah lafiya?
Ja'ira, mai kika ma kilishin sarkin gabas?
Wace ce Kilishi? Wallahi ban san ta ba.
Ƙarya kike yi, da ganin ki irin ku ne masu ma mutane rashin kunya da waya akan intanet.
Wallahi ni ban san ta ba. Kun ji na rantse muku.
Subhanallah, subhanallah.
Ba mu ita kawai. Ki ba mu ita.
Saboda me zan ba ku ita? Akan me? Me ta muku?
Ki ba mu ita. Ta miki ni rashin kunya ne.
Wallahi sai dai kwaɗa daga ni har ita.
Wannan umarni ne aka ba mu. Umarnin da ya fito ba za mu iya saba shi ba, wallahi kowa ya hukunci ya zo sai mun aikata ne.
Kana ji na? Sai dai ka haɗa daga ni har ita duka ku zane gaba ɗaya.
Don Allah ku yi haƙuri ku koma cikin gida. Allah ya huci zuciyarki. Don Allah ku koma gida.
Zo mu je.
Sumayya, ni ba zan koma cikin gidan nan ba, kawai ki raka ni wajen mota. Wallahi ba zan iya komawa ba.
Kina ji na? Ki zo mu je, za ki ga abin da zai faru. Wannan dukan da aka miki ba zai tafi a banza ba.
Wai kai Laddo, kun san abin da ko kuka aikata? Yanzu tauraruwan ne har za ku sa ta kuka, har kuna musanya yawu da ita?
To ai mu ba gurin ta aka aiko mu ba, gurin ɗaya aka aiko mu.
Amma dai ta sha bulala gaskiya.
Subhanallah, har da duka, lalle ko an sake aikata wata ɓarnan. Yanzu baƙuwar tauraruwan ne kuka daka?
Hala, baka san kowa ya samu wannan aikin ba ko? To wanda ya samu aikin nan, mu ka san makafi ne, ba ma ji ba ma gani. Ko ina ya tura mu, ba mu tambaya, kawai zuwa muke ma'aikata.
To wai kai sarkin gida, abin da nake so ka gane, da kilishi da galadima waye fi wani matsayi? Kar fa ku jawo ma kanku abin da ya fi ƙarfin ku fa.
Kai ka dakata sallama. Kilishi aka fara yi kamun ayi galadima abba. Shi kansa galadima risinawa yake a gaban kilishi.
Kai hattara yaro, wallahi sai dai ya durƙusa mata a matsayin shekaru da ta bashi, amma ba duk matsayi ba, don har abada ba za ta taɓa hawa karagar mulki ba. Shi ko galadima shine magajin wannan garin namu.
Laddo, kada mai martaba ya dawatar da ku a wurin nan, wallahi ba za ku ji daɗi ba.
Kar ya sake zagin uwarmu akan kilishi, babu abin da ba za mu iya ba, za mu iya yi komai akan kilishi.
Ku kira gayyarku na gidan kilishin, ni zan tara gayyar galadima. Wallahi wallahi mun ishe ku, jahilai kawai, wawaye marasa ilimin boko da na arabi.
Kai dakata sallama. Kaji Laddo yana ce ma jahili.
Duk umarnin da kilishi ta bani, na gwammace a kira ni jahili in dai zan aiwatar da bulala akan mutum. Da a kira jahili ba wani abu ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Na fi so in dawwama a ciki. In dai za ta bani umarni in bi, to na gwammace in dawwama cikin jahilci.
Sha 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 kawai. Sha sha sha, mutumin banza, mutumin wofi.
Duk abin da zai faru yau ma zai faru. Na gaji da zaman cikin gidan nan, na gaji. Idan auren nan ne ma kashe shi za a yi, a kashe auren nan. Na gaji da bakin zama da nake a cikin gidan nan. A dalilin me? Babu wanda zai zo wajena, ƴan uwana ba za su zo gidan nan ba. Dangina ba za su zo gidan nan ba, abokan arziki ba za su zo ba, dan kawai ina aure a cikin gidanku? To ba zan iya ba, na gaji. Saboda Allah da Annabi a kaina aka fara aure? Kawai ka sake ni, ka sake ni in huta da zaman takaici da nake a cikin gidan nan. Kana ji na? Ba ma sai ka zauna ba. Daga inda kake ma ka sake ni. Kawai ka sake ni, ba zan zauna ba, na gaji.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na.
Rukayya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Kin ji.
Dole za ta bar gidan nan ko tana so ko ba ta so, kuma kwanan nan. And then Shamsiya sai ki taking over.
Anya zai karɓe ni kuwa? Musamman ma idan ya gano ina cikin sojojin da suka hamɓarar da mulkin gidansa.
Ai ba zai gane da sa hannun mu a ciki ba. Kawai yaran kilishi ne suka zo, kuma kowa ya san ita ta turo su.
Amma fa kar ku manta mun fa shiga mun yi wa ƙawar matarsa rashin mutunci.
Ai bana tunanin matarsa za ta faɗa masa. Ai tashin hankalin ma bulalun da aka wa kawartan ya fi maganganun da muka faɗa mata.
Ni fa gaskiya wannan lamarin yana bani tsoro sosai, gabana faɗuwa yake ta yi.
Daman can ke matsoraciya ce ai.
Mai aiki da hankali dai. Ai dukkan ku ba ku san illar wannan abin da zai iya jawowa a cikin gidan nan ba ne shi.
Umma Jamila, gaskiya lokaci yayi da zaki ƙyale mu idan har ba zaki ba mu ƙwarin gwiwa ba.
Ke Amira, ki kiyaye harcinki. Kar ki manta matsayina a wurinki. A matsayin uwa nake a wajenki.
Idan har takamar ki 'yar sarki ce, to ni ma 'yar sarki ce, to don haka wallahi ki bi a hankali.
Kyale ta, ki bar mun magana. Ai ni baki haife ni ba. In ma kina tunanin ke kamar uwa kike a wajenta.
Ke ma fa na girme ki Shamsiya, don haka wallahi ki bi a hankali.
Jamila, wallahi za ki tashi ki fita daga cikin gidan nan sai na faɗa wa Hajiya Kilishi sam ba kya cikin mu. Wai menene yasa kike yin irin haka ne? Me yasa muna ƙoƙarin dawo da martabar gidanmu amma ke kuma kina zubar mana da ita? Jamila, me yasa biki san kanki bane?
Ni kuwa na san kaina.
Kinga, kira mana kwamanda ki gaya mata abin da ke faruwa tun yanzu.
Yes, ya kamata ta san ɗaya daga cikin sojojinta ta ɓalle.
Wannan ko?
An gama ranki ya daɗe. Yarinya ta sha bulala sosai yadda ya kamata.
Ta bulali sosai ko?
Ta bulali sosai da sosai.
Ranke daɗe, ai yanzu haka ina tabbatar maki da cewa bayan tana can ruɗu-ruɗu mun tsare ta.
Amma dai kun kora ta har gida ko?
Wallahi tallahi da gudu ta fita, ƙawarta ba ta Galadima ita zo ta ƙwace ta a hannunmu, ta shigar da ita gida.
Ai ranke daɗe, mun so mu kora ta, dogaran da ke waje da kuma sallama su suka hana mu. Amma kuma ita matar Galadima ta fito, ita koma da ita. Allah ya ƙara lafiya.
Ku bar mun komai a hannu. Duk abin da zai biyo baya ba naku bane, nawa ne.
Allah ya taimaki kilishi. Allah ya ƙara lafiya. Ai ranke daɗe, ko yanzu kika ce mu koma, sai mun koma mun ƙara zano ta.
Dan mu a bakace muke akan ki, babu abin da zaki samu wanda ba za mu iya yi ba.
Allah ya ƙara lafiya. Uwar gidanmu maganin kukanmu. Allah ya taimaki kilishin gabas.
Allah ya ja nisan kwana.
Allah ya ƙara lafiya.
Zainab.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani Kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kwalejin koyar da fasahar sadarwa ta zamani da gudanarwa wato Misdra College of Information Technology and Management Studies ta dukufa wajen koyar da ingantaccen ilimi waɗanda suka hada da ajujuwan koyar da karatu da aka inganta su da kayayyaki na zamani da ɗakunan koyar da fasahar zamani don ganin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi. Kwalejin na koyar da kwasa-kwasai daban-daban da suka hada da Professional Diploma a Cyber Security da Software Engineering da Marketing Management da Finance da kuma Investment. Haka na ana samar da diploma ta ƙasa wato National Diploma a kan fannoni kamar haka: Accountancy da Business Administration da kuma Management, sai Computer Science da Public Administration, sannan kuma da Office Technology da Management. Ba nan muka tsaya ba, suna samar da certificate a fannin Networking Essentials da Graphic Design da kuma Information Technology. Kwalejin ya samar da wuraren gudanar da harkokin wasanni da motsa jiki daban-daban. Kwalejin ya samu sahalewar hukumar NBTE domin gudanar da kwasa-kwasan karama da babbar diploma wato ND da kuma HND a fannoni daban-daban. Yanzu haka ana ci gaba da sayar da takardun neman shiga makarantar wato forms. Ku shiga kwalejin Mustibra College of Information Technology and Management Studies.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot, gefen gidan Buhari, kusa da kamfanin MTN, cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Ba Rukayya.
Ki bani hanya na wuce, Sumayya. Har a nan da ƙasa ba zan ƙara zuwa cikin wannan gidan ba, ko da kuwa hakan yana nufin ba zan sake ganin ki ba har abada.
Na yadda za ki ƙara zuwa ba. Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki bari ya dawo. Ya zo sai ki tafi, ki haƙuri dan Allah.
Sumayya, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni, ki banni na fita a gidan nan, kuma bari ki ji in gaya miki. Insha Allahu duk wani abin da kika san kin aika min a cikin gidan nan, zan dawo miki da kayanki. Hatta aikin da kuka ba Umar zan sa ya ajiye, saboda tunda uwata ta haife ni ba a taɓa yi min wulaƙanci irin wanda aka yi min a gidan nan ba a rayuwata.
Ba Rukayya, ki yi haƙuri mana, ki gane cewa ba laifi na ba ne ni ba. Ba yaƙinin da kike da shi na barin gidan nan, dole zan bar gidan nan. Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Na gaji, na gaji da zaman gidan nan, na gaji da wulaƙancin da ake min. Dan Allah ki yi haƙuri, ya so in ya so sai ki tafi. Ki yi haƙuri.
Barka zuwa ranka dai. Barka zuwa.
Sallama, wai me yake faruwa ne?
Wallahi Hajji Mustapha, abin da yake faruwa ko kaɗan ba shi da daɗin faɗa.
Subhanallah.
I know it. Allah ya kyauta.
Sumayya, kar ki bari ne miki ta ƙarfi tunda kin san ba ƙarfi na kika fi ba.
Na sani. Ki bari ya zo. Rukayya, tare za mu tafi da ke gida.
Babu inda za ki je.
Ke ma kina nan, Rukayya.
A kan me? A wani dalili bayan dukan da na sha? Wallahi ba wanda ya isa ya hana ni kwana a gidana yau.
So nake ki tsaya ki ga matakin da zan ɗauka a gaban ki, Rukayya.
A'a, wani mataki? Ai duk matakin da za a ɗauka ba zai goge zanen da aka yi min a gadon bayana ba.
Rukayya tana da gaskiya. Ka bar ta kawai ta tafi, kuma ƙafa ta ƙafa ta tare za mu tafi da ita. Dan Allah dan Annabi Abba, ka sawwaƙe min. Abba, ka sake ni.
Sumayya, akan me zaki sadaukar da aurenki saboda ni?
Rukayya, ba fa yau abin da ya fara faruwa ba fa. Kin manta wai abin da aka wa iyayena ne? Abba, ka sake ni, na gaji.
Ba zan sake ki ba, Sumayya. Kina cikin gidan nan har abada. Sumayya, baki sani ba ne, fansar babu fansar da zaki ɗauka wanda tafi ki zauna a cikin gidan. Ki aihu a cikin gidan, ɗan na ke girma a ciki. Nan gaba 'ya'yan kowa daga cikin waɗanda suke wulaƙanta ki su gani, su durƙusa wa ɗan naki da yardar Allah. Wannan shine abin da suke gudu, shine abin da ba sa so. Kuma babu mafi girman fansar da ya wuce ki yi haka, Sumayya. As long as muna raye.
Abba, a duniya kenan. Idan ku aka je kiyama sai dai in tashi a matsayin cikin 'ya'yan wa'inda aka wulaƙanta uwarta, aka wulaƙanta 'yan uwanta, aka wulaƙanta abokanan arzikinta.
Me haka? Na gaji. Abba, ka sake ni. Abba, ka rabu da ni in tafi.
Ba za ki bi ni ba, Sumayya. Ni dai kan ba za ki bi ni ba.
Rukayya.
Sumayya, ki ƙyale ni na tafi. Kin dai san abin da zan iya yi. Kuma wallahi in na tashi ba zan miki da daɗi ba.
Rukayya, Rukayya, Rukayya.
Abba, Abba. Dan Allah Abba, ka bani umarni, ka bani umarni in bi ta, ka bani umarni in tafi. Abba, na gaji, na gaji.
Sumayya, sai dai in zaki tafi ba da umarni na ba.
A zuciyata za ya ji ni. Na mace sannadi ƙauna za ya bi ni. Na tsumayi na ta dako kuma a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya kare ban shaida ranar ba.
Rukayya.
Saminu, Saminu, zo mu tafi.
Rukayya, please, please ki bari neman miki jami'an tsaro su raka ki.
Ba komai. Allah zai kare ni, na gode.
Rukayya.
Abba, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Babu komai, kawai ka ƙyale ni. Tafiya ce zan yi, ba wani abu ba.
Na tabbatar miki na fi jin zafin wannan abin da ya faru da ke. Ki gaishe da Mustapha.
Ranka dai.
Ku bi su dan Allah.
Okay.
Eh, ku bi su har sai sun yi nisa, ku tabbatar ba wanda yake bin su. Kuma in sun yi nisa in so sai ku bi.
Okay, insha Allah ba damuwa.
Kai je ka. Kai tsaya. Sallama.
Ak.
Mai martaba bai fito ba ko?
Ya fito, sun fita da Fulani, kuma ina jin gidan gona je.
To, sai da safe.
Ak, a fito lafiya.
Ya zan yi ni da mijina, so ake a farraka ƙauna, ba sa son farin ciki na. Bani shawara uwana, Kamar in gudu in kyala aure.
Eh. Umar. Duk abin da ka je a wajen Rukayya, don Allah ka yi haƙuri. Kar ka yanke hukunci ko ka ga laifin kowa. Zan neme ka mai magana.
To ranka daɗe, me ya faru? Rukayya tana nan lafiya dai ko?
Lafiyar ta ƙalau, Umar. Za ka iya kiranta ma yanzu ku yi magana. Amma labarin da za ta koma maka da shi ba zai maka daɗi ba.
Ranka daɗe, ni in dai za ta dawo lafiya ni shikenan.
To, zan kira ka zuwa anjima. Zan kira ka bayan ta dawo. Please Umar, I'm so sorry.
Wallahi damuwa ta kawai matata ta dawo lafiya sa. Ni in dai za ta dawo gida lafiya komai mai sauƙi ne, duk wani bayani a yi shi daga baya.
Na gode. Na gode Umar, sai anjima.
To, na gode sa.
Karki ji komai ke matata, ke ce guda ɗaya autar mata, ya ɓata miki ranki ƙawata, ni da ke ba ma saɓawa.
Sumayya, dan Allah ki daina kukan nan Sumayya. Please.
Ni da ke za a kai ni makwanci na.
Ka bani in kuka in samu sauƙi a cikin raina. Saboda shi kaɗai zan yi in samu sassaucin zafin da nake ji, tunda babu abin da zan iya yi.
Sumayya, ki jira, ki jira ki ga abin da zan yi yau. Ba zan ma jira sai gobe ba.
Me za ka iya yi? Taya mu in ji. Da Allah abin ka ɗauke ni daga gidan nan. Na iya dukan kilishin nan za ka yi ba ko da ka ji.
Duka iri-iri ne Sumayya. Akwai irin dukan da ba a jiki ake yin sa ba, amma har yafi wanda ake yin sa a jiki zafi.
Ni dai babu ruwana. Kar ka je ka ƙara ja min wani bala'in wani tsanan ka jefa ni cikin wata uquba. Ni dai babu ruwana. Ni ban ce ka je wajenta ba.
Kawai ni dai ka mai da ni gidanmu, ni na gaji, ka kai ni gidanmu kawai.
Sumayya, ba za ki koma gida ba. Kina nan tare da ni. Ke dai kawai ki jira ki gani. Ina so.
Abun marmari yake aka ce sai ruwan guba. Wane za ya zo in ba shi labarina? Labarina, labarina ne.
Ai mun kusa isowa. Saminu, kilomita nawa ya rage?
Hajiya, bai fi kilomita 50 ba insha Allah.
Insha Allah mun kusa isowa, ba fa wani abu ba ne. Ka kwantar da hankalinka. Kawai alfarmar da nake nema wajenka, idan na zo duk abin da nake so ka yi min na ce ka yi min, don Allah ka yi min shi. Amin ya Allah.
Eh Hajiya, wannan abu bai yi daɗi ba. Mun kama hanya kina zumuɗi kina mararin ganin ta, amma kuma da ƙarshe abin bai yi daɗi ba.
Saminu, don Allah wannan abin da ya faru ya kasance daga ni sai kai sai wayanda abin ya faru a gabansu, ba na so kowa ma ya ji.
Insha Allah Hajiya, saboda wannan abu ba daɗin ji ba, abu ba ne wanda za a faɗa ma kowa.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'an nan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'an nan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'an nan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'an nan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai ba mu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya ba da gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina A ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani, ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah ba kai rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Ya magarzaya. Godiya ta musamman, in ji mai martaba, ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa, saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa, ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya. Duk aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shi ne kat.
Sabulun Jazz shi ne kat.
Shi ne kat.
Eh, na ce gani nan kusa da falwayan nan da kace in tsaya. Dama maganan credentials ne da CV din na kawo. Hello? Ina lillahi, ya kashe mun waya wallahi ta. A'a, malam, baka gani da lalla? A'a,
Aba, kai Ismail. Me kake ne a nan?
Kwana da yawa.
Matso gefe. Malam, me kake ne a nan ka tsaya a hanya na?
Wallahi kaga wani mai gidana ya ce yanzu zai sama mun aiki ma da nan. Na fi wani awa a nan gurin tsaye, amma da yan kaga kashe mun waya ma yayi wallahi.
Abu ba dole ya kashe maka waya ba. Kai me yasa ba za ka shigo birni ba? Haka da wayar hannunka za ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka har ma ka taimaki wa'insu.
Kamar ya kenan?
Ka gani yanzu ina amfani da Global Data Hub, kamfanin data ne mai ingancin gaske. Ina saran data a hannunsu, ina siyarwa mutane. Kai ma idan ka ga dama za ka iya siya ka siyar ko kuma ka yi amfani da ita mo kanka. Za ka iya referring mutane Don ka samu commission. Mafi yawan referral ɗin da ka samu, mafi yawan adadin kyaututtukan da za ka samu. Daɗin daɗawa, Global Data Hub suna offering services kamar haka: airtime, printing airtime, bills payment. Sannan idan kana da website za ka iya yin API da su.
Kenan dai abin da ya kamata dai yanzu in yi, in soke wannan manhaja ta Global Data Hub.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Tun tashinmu a cikin gidan nan, Jamila, ba ni da kamar ki. Nakan yi shawara da ke in faɗa miki duk sirrina. Ban taɓa hana ki wani abu da kika buƙata a wajena ba. Duk abin da kike so ina miki. Tun kina ɗaya yarinya, tun kafin ki fara tafiya, har nake ɗaukan ki nake sa a kafaɗa ta. Idan ma har za a haɗa baki wajen cutar da ni, ke Jamila, ina da yaƙinin ba za ki taɓa yin wani abu da kika san zai bakanta min rai ba.
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu, na tuba.
Haƙuri, kin min laifi kenan.
Yaya, ko da ban yi maka kai tsaye ba, amma na zauna an haɗa kai da ni wajen yi maka zagon ƙasa.
Wani irin zagon ƙasa kuma?
Wajen tunzura Sumayya da wulaƙanta ta har ta gaji ta bar gidan nan da kanta.
Da suwaye da suwaye cikin tafiyar nan?
Kilishi ce jagora, sai kuma Amira da Shamsiya da Zainab.
Sai kuma wa?
Sai kuma ni, wanda muka yi watsi daga wajensu akan abin da aka yi wa ƙawar Sumayya. Ban ji daɗin shi ba har cikin raina, saboda abin da suke yi raina bai so ba.
Suwaye aka tura su je su wulaƙanta Rukayya?
Yaran Kilishi ne.
Suwaye daga cikinsu? Faɗa min sunayensu.
Lado da kuma ko sarkin gidanta ne.
Kin tabbatar su kaɗai ne?
Eh, ni dai su kaɗai na gani, amma dai gaskiya ban san sauran ba.
Shikenan. Ba komai. Na gode, Jamila.
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min, wallahi na tuba. Ba zan sake ba.
Na sani, Jamila. Ai na san halin kowa a cikin gidan nan. Tunda na ga kika yi irin wannan abin da ba ke so, to na san komai yafin ƙarfin zuciyarki abin ne. Ba komai. Na yafe miki.
Idan yaya, na gode. Insha Allah zan kasance a kusa da Sumayya. Insha Allah ko da kowa ya guje ta, ni zan ringa rarrashin ta.
Babe, baka sha komai ba? Ga fruits ɗin. Babe, ko za ka sha wannan ne? Kaga komai a haɗe da fruit yake.
Babe, a je maganan fruit nan. Wai yanzu a ce kamar yadda duk arzikin Galadima da gatan da yake da shi a da da mulki da isa, A ce wai kwanciyar hankali ya kan samun shi a gidansu, sannan kuma abin bakin cikin ma tashi hankalin ba a waje ba, a cikin gidansu.
Babe kenan, ai fitina mafi muni ita ce take zuwa daga dangi. Ita tafi kona rai, saboda kana ji kana ganin 'yan uwanka na jini, amma suna maka abubuwan da suke bata maka rai. Ai nashi ma da sauƙi, idan ka ga wasu dangin abin da suke yi. Sannan ai matarsa ce ba sa so, ba shi ba.
Wallahi duk sannan na Galadima cikin tashin hankali, billahi la a ranar sai ya rasa abin da yake min daɗi. Saboda babe, kin san Allah gatana ne, Galadima gatana ne, ban da wanda ya fi shi, shine komai nawa. Duk sanda na gan shi ba cikin hayyacinsa, wallahi sai in ji kawai na ɗumauce.
Babe, kar ka ɗumauce. Ai abin zai yi yawa. Ni ma ka san hankali na ba kwanciya yake ba. But babe, me zai hana in je gidan Sumayya? Ko ba komai in je in bata shawarwari kuma in faɗa mata maganganun da za su faranta mata rai.
Gidan Sumayya? Ke ki je? To billahi lazi la ilaha illa huwa, dogara wannan ba mutunci ba ne da su ba. Wallahi za su lallabta miki bulala.
Babe, in dai wannan ne kar ka damu, na saba shanya duka a school.
Oh, kina ɗauka dukan dogara da na discipline master ɗaya ne? To idan kin ɗauke dukan discipline master guda biyar, billahi lazi la ilaha dogara wannan idan suka yi miki biyu, wallahi ba za ki iya ɗauka ba.
Na ji, but please babe, ka bar ni in je.
Okay, you can go, but ba za hana ki ba. But mark you, na rantsi da Allah su ma za su ji a jikinsu.
Allah ko?
Ah, of course, I'm telling you.
Duk abin da Sumayya ta yi min kafin ta yi aure, ba zan mayar mata da shi ba, amma duk abin da Sumayya ta yi min bayan ta aure ɗan sarkin gabas zan mayar mata da shi. Kuma kai ma.
Ni ma mai Rukayya?
Za ka rubuta takardar ajiye musu aikinsu. Domin so nake mu kakkaɓe duk wani arziki da muke ci ta sanadiyarsu.
To yanzu Rukayya, idan na aje aiki wace sana'a zan kama?
Hanyoyin Allah da yawa. Ni na tabbatar Allah zai kawo maka wata hanyar da tafi wannan.
Sai ki bari hanyoyin su buɗe tukunna kafin mu bar wannan aikin.
Yanzu dai ba za ka ajiye aikin ba kenan.
Rukayya, ba na fa da hujjar aje aiki. Saboda ni Abba Galadima ne ba na aiki. Kuma Abba Galadima ba shi ne ya yi wannan laifin ba. Hasali ma ina faɗa miki ya kira ni cike da damuwa yana ba ni haƙurin abin da ya faru.
Umar, idan baka ajiye aikin nan ba, wallahi ba zan ji daɗi ba.
To Rukayya, ko mu jima ko mu daɗe, idan na ajiye aikin nan wallahi za mu da na sani. Saboda ni ba gori aka yi min ba, sannan ba laifi ne ba. Rukayya, muna ci, muna sha, muna sutura, muna taimaka na kusa, muna taimaka na nesa. Haka kurin sai na ajiye aiki saboda an wa matata bulala.
Saboda an yi min bulala? Wai kai a ganin ka bulalar da aka yi min ba wani abu ba ne? Ba wani abu ba ne kenan Umar kake maimaita wannan maganan?
Rukayya, wallahi yi wa matata bulala babban al'amari ne, amma bai kai girman al'amarin da zan aje aiki ba. Rukayya, idan fa muka aje aikin nan, za mu bar gidan nan, za mu aje masa direbansa da motar saboda dukkansu na ma'aikata ne. Sannan fa kamar duk wata ne na yafe naira miliyan 5 idan kika lissafa da allowance allowance na tafiye-tafiye da ake bani. Shikenan sai mu zo muna mi kukan abin da aka yi miki, daga baya kuma mu zo mu zauna mu yi kukan rashin sutura da abin yi. Rukayya, akwai hanyoyi da yawa da za mu nuna fushin abin da aka yi mana, amma yin abin da ke so a yi, wallahi tallahi Rukayya, kamar mu Allah butulci ne.
Kana ji na Umar? Kai dai ka riƙe aikinka, amma ni duk abin da na san Sumayya ta yi min bayan ta auri ɗan sarkin gabas zan mayar mata da kayanta.
Ba daidai ba ne haka, Rukayya, hakan fa ba daidai ba ne. Ni ina ganin haƙuri kawai ya kamata a yi, ki ɗauke ƙafa da gidan faƙar kawai shikenan.
Lado, gaskiya kun rashin mutunci a gidan can.
Eh? Ai dole mu yi rashin mutunci a wancan gidan. Kilishi ta samu fa. Aikin kilishi ya fi aikin iyayenmu. Haka ne ko ba haka ba?
Ai ita ce uwar.
To, ka gani?
Ai Laddo ina gaya ma.
Ah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Laddo?
Me ya faru?
Sojoji ne
Me ya faru ne? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lafiya?
Lafiya? Ofisa lafiya?
Me muka yi haka?
Lafiya? Lafiya? Ah.
Ofisa.
Lafiya?
Allah
Ofisa! Yalla bai, me muka yi ne?
Allah ya taimake ka.
Me muka yi ne?
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zanna, na ji kaman hayaniya ake a cikin gidan nan.
Hayaniya kuma?
Kwarai kuwa ina ji.
Umma.
Na'am.
Uncle Galadima ne.
Galadima kuma? Me ya faru?
Na san zai zo.
Umma, sojoji sun tafi da Suladdo da sarkin gida har da cokalin kilishi da sarkin mota.
Yanzu?
Kin yi naki. Yanzu ki zuba ido ki kalla nawa.
Uncle?
Zan iya ɗaga hannu na rama abin da kika yi ba. Amma waɗanda kika tura suka yi wannan ɗanyen aikin? Duk biyayyar da suke miki, na miki alkawari ba za su sake ƙara yi ba.
Abba, har cikin falon nan ka shigo za ka yi min rashin kunya? A gaban 'ya'yana?
Kina zaton ina shakkar miki rashin kunya ne? To ki ji kilishi. Wallahi duk girman da nake baki a da, a yanzu ba zan sake baki ba.
Haba uncle, ya haka kuma?
Kar ka shiga faɗan nan Jarma. Kai ɗana ne, kuma ina maka addu'a. Allah ya sa kar ka gaji hali irin na uwarka. Ke ma haka Khadija. Allah ya sa ki gaji hali kamar irin na mai sunanki Khadija. Sabida duk wacce ta ɗauki baƙin hali da mugunta irin na kilishi, to ba duniyarsa ba kawai, har lahirarsa da ƙyar za ta yi kyau.
Kai Galadima, zo nan.
Zanna, kai haƙuri, ba wajen ka na zo ba.
Ba gurinka ya zo ba Zanna, gurina ya zo don ya nuna min wuyarsa ya isa yanka. Abba, ka tafka kuskure. Ni da kake ganina ya fi maka kyau ka durƙusa ka roƙe ni gafara akan ka ja da ni.
Haka kika ce? To mu je zuwa mana kilishi.
Shikenan Abba, mu je zuwa. Kai kanka ka san ba zan iya cutar da kai ba, amma wancan matar da kake ƙoƙarin haukacewa a kanta, wallahi sai na yi ajalinta.
Allah shi yake kashewa kuma shi yake rayawa kilishi. Babu wanda ya san ajalinsa sai mahallacin ajali. Ta iya yiwa ma yau ba za ki kwana ba.
Za ta kwana, ba abin da zai same ta.
Kilishi, me ya faru ne? Wai me ya faru?
Zanna, ka ƙyale ni. Wannan faɗan ba naka ba ne. Faɗa ne namu na cikin gida.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa.
Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Hakika in dai kana amfani da data, kana sayan data, babu inda ya dace ka sai data da ya wuce maka Hamdala Data. Domin datan Hamdala Data, data ne ingantacce, kuma datan Hamdala Data, data ne wanda baya karewa da wuri. Haka zalika idan ka yi referral wani ya sayi data a ƙarƙashinka, za ka samu commission. Za ku iya samun Hamdala Data a Play Store sa'annan kuma a App Store. Ku zo ku sayi datan Hamdala Data. Kai daga jin sunan Hamdala, abu mai kyau yana farawa ne tun daga kan sunan shi. Hamdala Data leka gidan kowa. Hamdala Data na kowa da kowa, talaka da mai kuɗi.
To alhamdulillah, congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Bari tukunna in samu account ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai.
Na?
Ya abin yake? Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
Ki haƙuri Anti Sumayya, ni kan wallahi har abada ba zan sake aikata abin da na yi ba. Na riga da na faɗa ya Abba. Tun farko ma duk abin da ake miki a cikin gidan nan wallahi ba na jin daɗinsa.
Kar ki damu Jamila, insha Allah na kusa barin gidan nan.
Da dai kin yi haƙuri, saboda gaskiya yayanmu yana son ki har cikin zuciyarsa. Wallahi ba ki ga yadda hankalinsa ya tashi ba.
Jamila, ba fa soyayyar mijina kaɗai nake buƙata ba. Ina neman soyayyar dangin mijina kuma abin ya ƙi daɗi.
Eh, to shikenan. Mai martaba da Fulani sun dawo, ko zan iya faɗa musu abin da ya faru?
Ai ni bana kai ƙara na gun kowa. Wajen Allah kaɗai nake kai ƙara na saboda na san shi zai min magani.
To, shikenan. Sai da safe.
Mama Kilishi! Mama Kilishi! Wayo Allah!
Dakata. Ya da ka bar su dai. Yanzu aka fara. Jump up like fire, like fire that touch you. Ah.
Wai da wai kilishi ta saka aiki yau? Wai? Su kadai?
Wallahi yalla bai, mu kaɗai ne. Mu kaɗai ne yalla bai.
Allah ya taimake ka a mana, wallahi Lado ne, ni bulala ɗaya na mataran kai.
Ok, waɗannan biyun za ka iya saken su. Waɗannan kuma na ganin suna buƙatar ƙarin kula. Haɗa musu shayi mai zafi zuwa gobe.
Aya, ku yi releasing ɗin wayannan guda biyu.
Yalla bai, a taimake mu don girman Allah a sake mu. Yalla bai, dan Allah.
Kin dai ji kunya wallahi, a ce mutum bai san darajar kansa ba, duk walakancin da aka yi wa wakilan mai martaba biki gani ba?
Tun kamun wancan abin ya faru, ke da yayi kilishi kun daɗe kuna sa Sumayya a gaba. Kuma abin walakanci da kuke magana a kai, wace ce Sila? Duk kilishi ce Sila.
Amma kin ji kunya.
Ku kuka ji kunya wallahi, kuke ƙoƙarin tozarta mutumin da bai ji ba bai gani ba. Ita ce tace tana son Abba Galadima? Shi ne fa ya ganta ya ce yana son ta. To me laifinta a ciki?
Ina tabbatar miki sai kin ji kunya wallahi, dan Sumayya da ƙafafuwanta sai ta bar gidan nan.
Duk abin da zai faru da ita, ƙaddarar ta ce a haka. Idan har fitanta a cikin gidan nan shine alkhairi, me laifi a ciki? Babu laifi. Kin ga, ni tashi zan je ma in yi kwanciya ta.
Yanzu abban ne yasa aka muku haka?
Ai ranke daɗe, ai namu mai sauƙi ne. Dai yanzu Laddo da sarkin gida sa abin da Allah ya yi. Na ji babban sojan abokin Galadima yana cewa ko farawa ba a yi ba.
Ranke daɗe, idan hasilar da suka kai gobe, wallahi kuma yana iya faruwa ranke daɗe.
Sarkin mota.
Ranke daɗe.
Za ka iya tuka mota?
Ranke daɗe, ji nake kamar bani da ƙafafu, duk sun bubbuge su ranke daɗe, tuba nake.
Ba ni makullin mota.
Suna cikin ranke daɗe.
Umma, kar ki fita a daren nan.
Ba wanda ya isa ya hana ni fita a daren nan. Idan kuma na bari aka kashe su fa?
Ai duk abin da Uncle Galadima zai yi ba zai bari a kashe su ba. Na san bai wuce horo ba ne. Cokali, amma fa lalle kun da ku.
Ai jarma, na fara ji ƙarshen aljanna. Na zata mutuwa ce ta zo ta ɗauke ni. Yawwa.
Kaga ya mu zo mu tafi kawai.
Amma ina ganin da ka ƙyale su wallahi.
Ban yi wannan lalacewar ba Sumayya. Za a ce bayan gidanmu barori har za su iya zuwa su tare ƙawarki su yi mata bulala, sannan in zira musu ido wai in ba su da Allah. Ai ko Allah ba zai ba su ba yanzu.
Don Allah ka sake su ka ce su tafi, an yafe musu.
Biyu daga ciki an mamaye da su gida tun jiya, wanda ba sa aiki.
Amma biyu da suka yi aikin, yanzu za a je a zubar da su a ƙofar gidan uwar jigiyar tasu. Na tabbata ko garin nan za ta cika musu da zinariya da azurfa, ba za su sake tunanin taɓa wani naki ba su mai. Na tura wa Umar ko zai nuna wa Rukayya ko za hankalinta zai ɗan kwanta ta gani.
Abba. Don Allah ka bar ni in tafi gida.
Ba yanzu ba Sumayya. Amma nan gaba kaɗan za mu je tare.
Labarina.
A'a.
La ilaha illallah Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam.
Me zan gani?
Hajiya, baba a kai mu asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Jarma, isauri ka ɗauko min makullin mota mu kai su asibiti.
A'a ranke daɗe. Ai gara a kira likita ya zo yi musu magani. Saboda ai kamar tona kai asiri ne wannan.
Kana ganin mu bar su a gidan yafi?
Anti Kilishi. A kira cokali ya ɗinɗima min jikina da ruwan zafi.
Ina cokali yake ne?
Ga ya can ya ɓuya.
Cokali!
Kira cokali.
Isauri, isauri ki je ki gaya mai aiki ta sa ruwan zafi su watsa. Sannunku. Ku yi haƙuri, sannunku.
Anti Kilishi. Anti Kilishi. Ruwan ɗumi.
Ka gan su nan guda biyun nan, shegu azzalumai.
Wanne da wanne daga ciki?
Ga su nan, wannan da wannan su ne azzalumai.
Kai, wallahi waɗannan mutanen sun daku. Dukan da bayan Allah nan suka sha, Allah ko jaki aka yi ba lallai iya tashi a gurin ba.
Ai shi yasa ba zan taɓa daina jin haushin su ba.
Ai wallahi ina faɗa miki, rubutun da bayan Allah nan suka sha, ko gobe suka ganki sai sun durƙusa sun gaishe ki.
Shegu azzalumai.
Ai za su daɗe suna jinya wannan dukan. Amma dai yanzu dai aikin huce ko ina fatan kin huce kuma ya wuce.
Ai na faɗa maka ba zan taɓa daina jin haushin abin da suka yi ba.
To yaya batun mai da kayan da Sumayya ta baki da batun daina hulɗa da Sumayya da an janye? Haba Rukayya, ke da Sumayya fa duk ɗaya kuke. Abin da aka yi wa Sumayya na san ba za ki ji daɗi ba. Haka abin da aka yi miki da ba daidai ba Sumayya ba ta ji daɗi ba. Bai kamata ki ɗora mata laifin da ba ta da control a kai ba.
Haka ne, kuma ka san muna fi zaune cikin farin ciki fa, muna hiranmu muna dariya, kawai wannan abin ya zo ya faru. Wallahi baka ga yadda hankalin ta ya tashi ba.
You see? Haba. In Allah ki kirawo ta ki ba ta haƙuri ku daidaita al'amarin nan. Kira ta ku sasanta. Wakifa.
Yaushe duk wannan abin ya faru mai suna?
Ai dama na ce watakila baki sani ba. Duk jiya komai ya faru ranki ya daɗe. Yanzu haka Ummar mu ta je Palace, ta je ta sanar da sarki. A yadda na ga ta fita, shi yasa na ce bari in zo in sanar da ke domin kar a yi gulman baki.
Kin ga ita bata bani labari ba, shi ma kuma abban bai kira ni ya gaya min ba.
Ranki ya daɗe, Ummar mu ce ba ta da gaskiya.
Na sani Khadija, tashi mu je gidan.
A'a, ni kam ki bar ni a nan in ci in ƙoshi in yi bacci. Tunda kina sa ma girkin ki dahir kore. Kar a gani tare da ke, a ce ni na zo na faɗa miki. A ruwana.
To shikenan mai suna, bari in je in dawo.
Uncle. Big bro.
Me matata ta muku?
Huh?
Na ce me matata ta muku?
What? Ban gane abin da kake nufi ba.
Haba yaya Abba, me kuma ya faru? Me kuma muka mata da zaka zo kana mana wannan tambayoyin?
Abba, me haka? Me suka yi maka? Ba dai akan matanka kamare su ba.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.